Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaitawa cewa a wannan manhaji na TikTok, duk wani musulmi na gari yana da gudunmawar da zai iya baiwa addininsa. Ba lallai sai ka zama malami ba. Wani aya zai ja, ya ja hadisi ya yi wa'azi. Wani zuwa zai yi taimaka wa mai yin wa'azin da ba shi ƙarfin gwiwa. Wani kuma zuwa zai yi ma masu yin ɓarna ya ringa yin comment da zai rage musu ƙarfin gwiwa. Mun fahimta? Kowa iya da layin da zai iya bi na ya bai musulunci gudunmawa. Waɗanda suke yin duk abin da suke yi a TikTok, da za a ce duk wanda suke zuwa su yi musu comment, comment suke yi musu nuna cewa ba su burge ba, ba su yi abin burgewa ba, abin Allah wadai suka yi. Ina tabbatar maka da cewa da gobe za su canza wani salon. Shi ma salon da suka canza in bai ba, in aka yi musu haka za su canza. Domin duk abin da ya ga mutum yana yin ƙarya da shi, to wanda ake wa ƙaryan ne ya nuna ƙarya yake so. Misali, duk wacce za ka yi ta ce, a'a, namiji ya mata ƙaryan mota ko ya mata ƙaryar kuɗi, to kenan ita kuɗin take so. Da ya ƙaryar kuɗin kamata ya ce bai ɗau hankalinta ba, bai burge ta ba. Da ya ƙaryar mota kamata ya ce bai ɗau hankalinta ba, bai burge ta ba. Me yasa nake yin wannan maganar? Abin da nake yin wannan maganar shine, duk wanda zai yi wani abu a TikTok ko ma a ina ne, in dai za ka bi addini na musulunci gudunmawa, za ka fuskanci ƙalubale daga gurin mutane daban-daban. Wannan ya zage ka, wannan ya ce kaza, wannan idan mutane ba su manta ba, lokacin da na fara yin TikTok ba irin zagin da ban sha ba. Ni ina da yaƙinin ma waɗanda suka san fuskata da yawa ba a akawun ɗina suka san fuskata ba. Sun san fuskata ne da yawa a akawun ɗin masu ɗaga hotona su zage ni. Saboda akwai wani abu da mutane suke yi. Allah ya ji ƙan Imamu Suyuti ya ce idan Allah ya so ya ɗaga wani bawansa sai ya jefa sunansa a bakin maƙiya. Idan Allah ya so ya ɗaga ka a san ka, sai ya ɗora sunanka a harshen maƙiyanka. Duk inda suka je sai su kama sai su ringa yin zancenka. Daga ƙarshe sai a wayi gari gaba ɗaya a kwakwafan a area gaba ɗaya kai ake zance. Lokacin da aka yi zama kowa kai yake zance, sai hankalin mutane ya dawo kanka. Daga hankalin mutane ya dawo kanka kuma sai mutane da yawa sai su ga ashe abin kirki kake yi. Ka ga maƙiya ne suka yi tallarka, suka kawo ma kwastoma da za su bibiyi wannan abin da kake yi. To ina da yaƙinin kaso 2 bisa 3 na mutanen da suka san ni a duniya a social media sun san ni ne a akawun ɗin da ba akawun ɗina ba. Da yawa ma wanda za su ga wannan bidiyon da nake yi yanzu, inda za su iya tuna a ina suka fara ganina a hoto, ba lallai a bidiyon suka fara ganina ba. Wataƙila sun fara ganina ne a bidiyon masu zagina. To ka ga wannan kenan. Wanda su ɗaga su ce abin da kake ba daidai ba ne, kuma su ba su zo sun yi daidan ba. Abin da nake ba daidai ba ne. To kai ka zo ka yi daidan mana a gani, ka bai musulunci gudunmawa da daidai ɗin. Tunda mu muna bai musulunci gudunmawa da abin da ba daidai ba. Kai ka zo ka bai addini gudunmawa da daidai. Ba zai haka ba. Amma kai wani ma za ka ga wallahi da alamu ɗalibin ilimi ne, amma da ke ba gidaje ne bai san abin da yake yi ba. Sai ka ga sahun masu zagin ka, sahun masu cewa baka iya ba, ai manhaji ba haka ya koyar ba, ai ba haka ake usulubin da'awa ba. Shi kuma munafikin fa bai zo ya ɗauko usulubin da addinin ya koyar yana yi ba. To usulubin addinin shine kowa ya shiru kamar yadda kai shiru? Banda masu kai ɗan ƙauye ne. Kaga abin ma dariya, wannan maganganun mun sha jin su. Kaga mutum ya shigo ya ce ɗan ƙauye kawai. Wanda yake wannan kaga shine yake nuna cewa mai faɗin haka shi tantirin jahili ne. Domin shi fa ƙauye ba wai gari ba ne yake sa kai mutumin ka zama ɗan ƙauye. A'a, shi dai garin zai zama ƙauye in ƙauye ne, amma shi mutumin garin, shi mutumin da yake garin ba zai zama ɗan ƙauye ba idan ya zama ayyukansa sun nuna cewa shi ɗan birni ne. Jahili shi ne ɗan ƙauye ko kuma shi ne ɗan birni? Inda a ce zama a gari, babban gari, inda yake shi ne alƙarya, shi yake mai da mutum ya zama ɗan birni wayayye. Ai da Abu Jahil ya fi babanka. Abu Jahil da ya fi babanka. Saboda shi Abu Jahil a Makka yake. Harami, harami da kake tara kuɗi ka je harami, sunan ce majalisarsu, ba gidaje. Su Abu Jahil, su Utubatu bin Rabi'a, Haramin da kake ƙoƙari ka tashi ka je daga nan inda ka tabbatar ya fi garinku ko? To su Abu Jahil nan ce majalisar su inda suke shan rake, in ma rake ake sha. Ka fahimta ko? Amma su ne 'yan ƙauye saboda ba su bi hasken koyarwar Ƙur'ani da hadisi ba. Ya kamata mu san wannan. In ka ɗauki Madinatul Munawwara, wacce ita ce ainihin birni tun da Annabi ya je sallallahu alaihi wasallam, za ga akwai shugaban munafukan Madina a nan yake, Abdullahi bin Ubay bin Salul. To kuma kishiyar wannan, in ka ɗauki irin su Abu Huraira, su Abu Zarr Gifari da ka sani, da dai sauran sahabbai da yawa, za ga cewa su kuma daga ƙauye suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba 'yan Makka ba ne, ba 'yan Madina ba ne, daga cikin karkara suka ringa zuwa suna karɓar hasken musulunci. Amma yanzu mu muna jin cewa su ne 'yan birni, wa'annan 'yan ƙauyen da suka zo gun Annabi suka bi shi, Allah ya ƙara musu yadda. Yanzu muna jin cewa su ne 'yan birni ba su Abu Jahil ba. To ya kenan? Shi yasa Ƙur'ani ma za ga ya nuna cewa wato a gari ƙauye za ka samu ɗan birni, a birni za ka samu ɗan ƙauye. Abin a ilimi yake. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wato wa min ahlil Madinati maraddu alan nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sana'azubuhum. Wato abin da Allah yake cewa wa min ahlil Madina, daga cikin mutanen birni Madina ɗin nan, maraddu alan nifaqi, akwai waɗanda sun goge ta fuskan munafunci. Kaji 'yan ƙauye kenan kuma a Madina. Allah ya ce la ta'lamuhum, ya Muhammad, ba za ka iya gane su ba, ba za ka gane muƙiyanka ba ne, za ka ɗauka musulman gaske ne. Saboda me Annabi ba zai gane su ba? Duk yanda Annabi yake da kaifin basira da hankali da lura, amma Allah ya ce la ta'lamuhum, kai ɗin ba za ka gane su ba, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin bawan Allah mai cewa Annabi ya san gaibu, Allah ya ce ba za ka gane su ba saboda gogewarsu a munafunci. Kuma fa 'yan Madina ne, ba 'yan ƙauye ba ne. Sai Allah ya ce na hannu na alamuhum, mu dai da muka san gaibu mu kaɗai muke gane su. Ka duba cikin suratul munafiqin ma za ka ga haka, cewa idza ja'aka al munafiqina qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga duk wayannan ma 'yan birni ne, 'yan Madina ne. Za su zo su ce ai mu mun shaida kai manzon Allah ne. Kuma Annabi ba zai gane ƙarya suke ba, amma Allah ya ce wallahu ya alamu innal munafiqina lakazibun. Allah ne kadai ya san munafikai ƙarya suke. Kaji wanda ya san gaiba, Allah kenan. To saboda haka lalle ka fahimci cewa ka zo TikTok ɗin nan ka ba da gudunmawar da za ka iya yi, kar ka damu da masu zagin ka. Masu zagin ka ɗaga ka za su ƙara yi, su kai ka inda ma kai muryarka ba ta kai ba. Na sha faɗa farkon fara yin TikTok ɗina cewa masu zagi na, ni ina ganin su ne loud speaker na, su ne loud speaker na, su suke kai da'awarka inda kai muryarka ba ta kai ba. Saboda haka kuma ma ka gane wani abu fa, su gajiya suke yi masu zagi. Yanzu duk suna ina? Duk masu ɗaga hoto ka takura mana kaza ka yi kaza, yanzu suna ina? Ba fa mutuwa suke ba, sun gaji ne, ba za su iya ba. To haka ƙa'ida take tsakanin ƙarya da gaskiya. In dai kai ka jure da gaske kake, dan Allah kake, to Allah zai gajiyar da wa'ancan masu zagin ka. Dan haka dan Allah yanzu kai baka mamaki wai suna ina, ina suke? Ba fa hana su aka yi ba, doka aka yi ba, amma ina suke? Sun gaji, sun ga ban daina ba, za su iya ba. To in kuma za su iya, gashi ina shelanta mai su fito, su fito su ci gaba ɗaga hoto suna cewa ba daidai ake ba kaza kaza, sai su ƙara ɗaga da'awa ta je inda ba za su iya ba. Kai da'awa ka ba ruwanka da masu zagi, wata 2 wata 3 ne sun gaji, kai kuma ka ci gaba. So kwaye ba sa iyawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.